Nan mazhabin ra'ayi da mazhabin hadith sun haɗu akan ya wajaba a rubuta hadisai. To nan ne asalin wurin rubuta hadisai daga Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam ya fara, kuma suka yi sauri suka naɗe hadisai mafi inganci, abinda kuma Muwatta aka yi tafiya da shi, aka yi aiki da shi. Shi yasa Ibn al-Arabi yake cewa al-asl al-awwal wal lubab huwa Muwatta Malik, al-asl al-awwal wal lubab Muwatta Malik. Sannan Bukhari aslu thani, asli na mai bin shi. In kullu da cikin Buhari ma da yawa duk abin da ke cikin Muwatta ya naɗo shi, ya sarada shi. To babu fada tsakanin fuqaha da ahlul hadis, babu fada, babu fada. Kaman ka ce ana fada ne tsakanin nurse da likita suna operation, ana fada? Likita ne zai ce ma nurse, miƙo mun wancan wukar ko, sai ta kawo. Miƙo mun wancan scalpel, sai ta kawo. Ya aiki ya bata ko, miƙo mun wancan, miƙo mun wancan. Yana karɓan kayan aikin ne gwargwadon yadda jikin yake buƙata. To faƙihi shine likita, ahlul hadis shine nurse. Miƙo mun wancan hadisin in aiki da shi. Ba zai rigima ya ce a ga wani bai ce a ba shi nake so, wannan nake so, da wannan zai aiki, domin wannan ba zai aiki a nan ba. Kun fahimta? To yanzu in ya kasance kuma nurse ɗin ne ya zama likita, likitan ya zama nurse, to shine wannan balbala da kuke ji ana kira salafiya. Balbala ce kawai, ba ta da wani, duk hayaki ne. Sun ɗauki matsayin da ba nasu ba. Misali, yau kullum muke wa'azi, ba muna cewa wa immatul arba'atul mujtahidin ba? Kowane ka tambaya, ku duba nan da shekara 40, duk wanda ke kai nan da shekara 20 ma wanda ke karatu a ƙasan nan, in an ce mazahibul fiqh salafiyya, mazhabobin fiqhu na magabata, me zai ce? Guda huɗu. Dawa dawa? Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad. Ana cewa wani salafiya? To ƙarya suka ƙirƙiro, ba a san su ba, amma sun zo suna son su ruɗa mutane, suna so su ruɗa mutane domin mai sun laɓe da haddasana haddasana, ƙala ƙala ƙala. In kai magana su ce a'a, ai manya-manyan malaman su suka fara tantance hadisai, su manya-manyan su tabbata cewa ana aiki da yaƙini, domin mutane da yawa sun ruwaito, kawai kowa zai iya busan iska. Yau kamar yau ne a intanet ka ce duk abin da ka gani a WhatsApp shikenan ka imani da shi, zai yi haka? To kai kanka ma baka yadda da maganar mutane ba akan al'amarin duniya, shine zaka yadda da maganar mutane akan maganar addini? In ka ce wani irin mutane, irin wannan mutanen nan da ka gani masu zagin nan, masu habaici, wannan a lokacin su din ma akwai. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Musailamatul mai kazzab da irin su, akwai su. Ruwa nas wa gawa'uhum, akwai su. Wayannan ɗin nan yan TikTok ɗin nan duk suna can lokacin su. Saboda haka a cikin Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal lil Mizzi, wanda ya mutu shekara 742, me ya ce? Qala Malik, qala kana Abubakar bin Hazm ala qada'in Madina wa wali Madina amiran wa wali Madina amiran. Shi ya kasance alkali ne a Madina, sannan kuma aka saka shi gwamna a Madina. Qala fa qala lahu qa'il, wani ya tambayi Abubakar bin Hazm ɗin nan, alqadi ɗin nan da aka ce rubuta hadisai, ya fara rubutawa. Aka qala lahu qa'il, mai tambaya tambaye shi, ma adri kaifa asna bi ikhtilaf, ma adri kaifa asna'u, ban san yanda zan yi ba in na samu hadisai suna karo ko dalilai suna karo, hadisai suna karo da su, shine ake kira mukhtaliful hadith. La adri, ban san yanda zan yi. Fa qala Abu Hazm, Abubakar Hazm ya ce, yabni akhi, ya dan uwa, dan uwana, idza wajadta ahlal madinati ala amrin mustajmi'ina alaihi, in ka samu mutanen Madina sun tattaru akan al'amari, fala shakka fihi innahu alhaq, babu shakka shine gaskiya. In kaga mutanen Madina sun tattaru akan wani al'amari, To babu shakka shine gaskiya, shine Malik ya faɗa. Yana ɗauko hadisi da hadisi sai ya duba ahlul Madina, shine amalu ahlul Madina, in ya daidai ya ɗauke shi, in bai daidai ba kuma ya ajiye shi. Misali mai sauƙi wanda ya zo a Muwatta shine azumin sitta Shawwal, yana nan cikin Muwatta. Ana tuhuma na ba Ahmad ba ne fa, ni Malik ne a cikin Muwatta yake cewa game da sitta Shawwal ya tambayi malaman ilimi masana fiqihu, kai suka ce ba su san shi ba, wa kanu yakrahunahu, suna karhanta shi, wa yakhafuna annahu bid'a, suna ma tsoron cewa bid'a ne, kuma suna tsoron ka a haɗa ma Ramadan abin da ba ciki. Ramadan package ne, package cikakke. In ka ƙara Ramadan, kun san idin nan da muke wai fa murna muke yi, shi yasa an hana azumi ranar idi, domin kana murna, alhamdulillah na ƙare duk abin da ya tattaru da Ramadan, ina fatan Allah ya karɓa, na zama ɗan aljanna, Allah ya wanke mun duka zunubai. Shine ma'anar idi fa. Ku yi takabbarori. To kuma sai su jawo ka su ce a'a, akwai sauran aiki. Ko fahimta? To irin shi ne su Malik suke faɗa, ba suna faɗa da wai ibada ba ne, amma in kana so kawai aiki kai ta yi, kai sawam ne mai yawan azumi, kai ta yi abunka, amma kakka zo ka haɗa da package ɗin Ramadan. Allah ya shirya da mu, Allah ya fahimtar da su. Yace bayan Allah ya ambace adilla wadiha, dalilai bayyanannu, almuqtadiya, wanda suke wajabtar da gaskatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi ma ja'a bihi, da akan abin da ya zo da shi, wasu buta annal Qur'an haq, da kuma tabbatar da cewa Qur'ani gaskiya ne, min indillah, daga Allah yake. Akkada zalika bi qawli ta'ala, nan Allah na ƙara tabbatar da cewa Qur'anin nan daga wurin shi yake kuma gaskiya ne. Sai Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, kuma ay al-Qur'an, li'anna al-kalam alayhi min qawlihi qul la'in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an. Da ya ce wa bil haqqi anzalnahu, damiruhu din ya koma zuwa Qur'an, domin mun tuna a baya Allah ya ce inda ka ce musu inda mutane da aljannu duka za su haɗu ba za su iya zuwa da wannan Qur'ani ba. Ai anzalnahu bil hikmati al ilahiyya, mun saukar da shi da hikima ta Ubangiji, al muqtadiya lil inzali, wa hikimar da ta wajabtar da a saukar da shi. Saboda haka Allah ce da gaskiya muka saukar da wannan littafi, wa bil haqqi mushtamilan alaihi min al aqaid wal ahkam wa nahwiha, kuma da gaskiya ne nazal, da gaskiya ne kuma ya sauko, kama unzila, kaman yanda aka saukar da shi, ya sauko kamar yanda aka saukar da shi, lam ya'tarihi tabdilun, wani musanya ko canje-canje a cikin Qur'ani ba abin da ya same shi, yana nan yanda yake, yanda Allah ya saukar da shi. Wa ma arsalnaka ya Muhammad bihi, kuma kai manzo ba mu aiko ka da shi ba, illa bashiran, sai ka kasance mai bushara, man amana bihi bil janna, kana ma wanda imani da wannan Qur'ani ana mashi bushara da aljanna, wa nadhiran, kuma mai gargaɗi, liman kafara bihi bin nar, wanda ya kafirta da Qur'ani ana mai gargaɗi da wutar jahannama. Wannan Qur'ani da gaske daga wurin Allah yake, Allah da kanshi yake faɗa daga wurin shi yake. Da ko ba daga wurin Allah yake ba, da tuni Allah ya zo da wanda zai ƙaryata shi, domin bai yiwa ko a duniyan nan ka ɗauki wani abu ka ce president ya ce, ko gwamna ya ce, ko minista ya ce, ko soja sun ce, ka musu ƙarya kuma ka zo gidan rediyo ka yi shela. Bai yiwa, yanzu nan za a cafke ka, ko ba ka ba? To Allah da yake ya mallaki sama da ƙasa zai bakka kana yawo ka ce abu daga wurin shi yake? To yana daga cikin dalilai wanda yake da yawa mutane na musulunta, domin babu wani irin littafi wanda za ka je haka gaba, me yake cewa? Gaba gadi kawai a ce gashi daga Allah yake. Ko cikin Bible baka gani irin wannan magana. Wani yasa shi yasa ya musulunta, ya ce a'a, confidence din yayi yawa, inda ba daga Allah yake ba, ba wanda zai iya gaba gadi ya ce wannan daga Allah yake, ba mai iya yi. Saboda haka nan malin ya sha magana a nan, wabil haqqi nazal, kuma da gaskiya ne ya sauka. Allah ya ce mun saukar da shi kuma da gaskiya ya sauka. Wannan Qur'ani Allah ke gaya mana innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum, wanda suke kafirta da zikiri Qur'ani lokacin da yake zuwa musu, wa innahu lakitabun aziz, Shi littafi ne mabuwayi, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wato barna da bata ko da lalacewa ko da ƙarya, duk wani abu wanda yake batil ba gaskiya ba, shine aka san gaskiya. Duk wani abu wanda yake ba gaskiya ba bai zuwa ma Qur'ani min bayni yadayhi ta gaban shi, wala min khalfihi ko ta bayan shi. Tanzilu min hakimin hamid, wani abu ne wanda aka saukar daga mai hikima ko mai yawan godiya. Kuma Allah ya gaya mana, afala yatadabbaruna alquran, ba sa yin tadabburin Qur'ani su yinka tunane cikin ayoyin shi. Walau kana min indi ghairillah, da ya kasance daga wani ba Allah ba, la wajadu fi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani, ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani. Saboda haka Qur'ani kadai ne Allah ya tsare, amma sauran littattafai ana iya samun kuskure, amma samun kuskure a cikin shi ba shi ne an yi watsi da dukansu ba. An kawo maka misali abinci, shinkafa kana ci, can kana cikin ci sai ka ji tsakuwa ka tauna, me za ka yi? Kwanon shinkafan gaba ɗaya za ka kifar? Sai wannan me tsakuwan za ka cire ka me ka yarda ka ci gaba da me. Saboda haka wai dan an ce an samu kuskure a nan ko a can ba shi ne wai dukan kuskure ba. Amma a ce littafi babu kuskure cikin shi sai Kur'ani kadai, wanda kuma ya raya cewa akwai babu kuskure a wasu sauran littattafai, to wannan kuma yana gaba gadi da Ubangiji. Allah ya tsare Kur'ani shi kadai. To shi yasa muke da mukhtalaful hadith, kuma muke da mazahib wa shatta, kowa da nashi ra'ayi. Amma me mun kawo maganan Ibn Abu Layla, la yatafaqahu ar-rajulu fil hadith hatta ya'khudha minhu wa yada. Wannan yana son ƙara maimaita shi. Wato mutum bai zama faqihi mai fahimtar hadisan manzon Allah sai ya ɗauki wayansu a ciki ya bar wayansu. Amma ɗauka da barin ba naka da ni ba, ba tsincewarka da ni ba, an riga an yi. Duk wanda ya ce a yanzu ne zai tsinta ya bari, ya tsinta ya bari, to wannan mutakallif ya kallafa ma kanshi abin da Allah bai kallafa mishi ba, kuma ya buɗe wa kanshi hanyar halaka, domin zai iya inganta hadisin da an san ƙarya ne ya zo kuma yana aiki da shi da sunan cewa daga manzo Allah. Sannan annabi ya yi gargaɗi, kakku mun ƙarya, kan wanda ya mun ƙarya da gangan. Saboda haka duk inda kake shakkan cewa akwai ƙarya, shi yasa ake cewa Malik idza shakka fi hadithin tarahahu, da ya shakka da hadisi sai ya watsi da shi. Amma ba sai da kisawa, don inda kisa yana wani suna hushi da shi. Tarahahu, wani zai ce to in ya tarahahu fa, a yana da abun riko ne. An ce me ne ake cewa in ka ji makaho ya ce ayi me? Ayi wasa jifa me?
Ya taki dutse.
Ya taka dutse ko? To Malik ya taka sunna. Saboda kan yi watsi da hadisi akwai me? Sunna. Kun gane bambancin? Amma wanda ba su taka sunna ba sai su yi tsammani in an cire hadisi shikenan kamar ka ƙwace makaho sanda. Shi yasa aka ce ku dawo mazhab na Malik. Sunna da hadisi sun tafi gaba ɗaya, an ɗinke su da Qur'ani da komai an ɗinke. Kawai aiki yake so mu yi da shi, ba mu son wani bincike da kwankwanto da wasu abubuwa, kawai aiki. Allah shirya da mu. Ai babu illa me? Illa
Mubashiran.
Illa mubashiran ba wa illa bashiran ba, mubashiran, ahsant, ba bashiran ba, illa mubashiran man amana bihi bil janna wa nadhiran liman kafara bil Qur'an. Wanda ya kamata a gyara shi. To shi ilimi, wato Bukhari da Malik, amma riwayat Muhammad bin Hassan ash-Shibani. Yaushe aka fara buga wani littafi banda Qur'ani? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani, la taktubu anni ghayra al-Qur'an, kak ku rubuta wani littafi ku ce ku jingina shi zuwa gare ni, ku ce daga gare ni yake banda Qur'ani. Wa haddithu anni wala haraj, amma hadisi na ku faɗa babu wani laifi, a yinka nakala shi da baki da baki. To me ya kai kuma tabi'ai ba sahabai ba, sahabi in ya rubuta wani na hadisi ma kafin ya mutu sai ya ce a ɗauko takardar ya ƙone. Shi yasa babu wani littafin hadisi na wani sahabi, domin annabi ya hana su su rubuta a ci daga gare su ne. To amma me yasa kuma suka zo suka rubuta?
Shine abinda Bukhari da Muslim da Malik da Muslim duk sun rawaito shi. Yace babu kaifa yuqbadu al-ilm. Wa kataba Umar bin Abdul Aziz, lokacin da ke khalifa. Wannan Umar bin Abdul Aziz ya rasu hijira 99, wato 100 ba ɗaya. Ya rubuta ila Abubakar bin Hazm. Abubakar bin Hazm shine alƙalin Madina, kuma ya zama kaman gwamnan Madina nashi, babban malami, alƙali kuma gwamna. Ya ce unzur ma kana min hadisi Rasulullahi, ka duba abin da ya kasance na hadisin Annabi, faktubhu, a rubuta shi. Hijira ma bata kai 100 ba, shekara 100. Ya ce faktubuhu, a rubuta shi, fa inni khiftu durus al-ilm, ina tsoro ilimi ya gushe, wa dhahabul ilma, malamai su tafi su mutu. Wala taqbal illa hadithin nabi, amma kaka karɓi komai sai hadisi wanda aka dauto daga Annabi. Wal tafshu al-ilm, kuma ku yada ilimi. Wala tajlisu hatta yu'lama hatta yu'allama man la ya'lam. Kada kuma ku zauna ku koyar da wanda bai sani ba, wato an tara ilimin. Fa innal ilma la yahlik, ilimi bai halaka hatta ya kuna sirran, sai ya kasance a asirce. Nan tun lokacin tabi'ai, Umar bin Abdulaziz, khalifan musulmi, khalifan Rashid, ya ce a rubuta hadisai. Shi ya ba da umarni kuma ya ba da illa guda biyu: ilimi zai gushe in ba a rubuta su ba, sannan malamai za su mutu, wurin su ne au'iyatul ilm. Saboda haka malamai ku sauri a riski hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya samu tsaruwa, an rubuta shi, an gurza shi, an aika. Daman suka fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la taktubu ani ghayra alquran, yana nufi ka a shuɗanya Qur'ani da wani abu. To yanzu Qur'ani ya tsira, lokacin hadisi ya zo. Yaushe aka dawwana shi? Lokacin tabi'ai, ba lokacin sahabbai ba. To da ya ce innal ilma la yahliku hatta yakuna sirran, ilimi bai bacewa sai ya zama sirri. Wannan ya nuna duk wani ilimi da yake sirri, sahabbai sun faɗa da shi, ba sa aiki da ilimi sirri, a ce wani ya sani ko ku iyali wannan sun sani. A'a, komai ilimi bayyane ne. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Ilimin musulunci a bayyane yake. Saboda haka wasu aka ce muka akwai wani ilimin batini ko ilimin ɓoye ko mun samo shi ne a sace, wannan duk hanyar masayid shaitan ne. Kada ka bi wani ilimi wanda aka ce an ɗauko shi a ɓoye. Kai yau in an ce gashi abu an yi smuggle, ana smuggling ilimin addini? Duk wanda a mutane ba san shi ba, gashi nan ƙururuto, ba addini ba ne. Allah bai kallafa maka kai aiki da shi ba. Allah ya kallafa maka wanda yake bayyane, kowa ya ji, ya gani, ya sani. To wannan wanda ke bayyane, ya ji, ya sani, tun a Madina aka fara rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wurin wannan Malik kuma, akhbarana Malik أخبرنا يحيى بن سعيد أن عمر بن عبد العزيز، عمر بن عبد العزيز كتب إلى أبي بكر بن عمرو بن حزم، يا ربوتا أبو بكر بن عمرو بن حزم wanda yake alƙali ne a Madina kuma shine gwamnan shi. Unzur ma kana min hadithi rasul, ka duba abin da ya kasance daga hadisin Annabi, aw sunnatihi, ko sunnar shi, abin da ya aikata, yani ba hadisi ba, aw hadithu Umar, haka na hadisin da Umar bin Khattab ya ruwaito, aw nahwu hadha, ko kamar makamancin shi, faktubuhu li, ka rubuta mu, fa inni qad khiftu durus al-ilm, ni na ji tsoron ilimi zai gushe, wa dhahab al-ulama, da mutane su tafi. Qala Muhammad ibn Shibani, yana cikin ɗaliban Muhammad ibn Hasan ash-Shibani, yana cikin ɗaliban Abu Hanifa, ya ce wa bi hadha na'khudhu, mu ma in Abu Hanifa da wannan ilimi muke da, wala nara bi kitabati al-ilmi ba'san, kuma mu ga laifi ba a sake rubuta wani littafi na ilimi. Wa huwa qawlu Abi Hanifa rahimahullah, wannan kuma Abu Hanifa ya tafi.